بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 2 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 1043 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin manufofin da awarsa ta salafiya da yake. Allah idan malam, Allah kuma shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Idan ba manta mana cin Kitabul Magazi, muna babin da yake bayanin qissatu Badar, bayani game da kissar yaƙi na Badar. A makon da ya gabata karatunmu ya ƙare akan kissa ta kisan Abu Jahal. Sayyidina Abdurrahman dan Auf, Allah ƙara masa yadda, yake cewa da aka zo yaƙin Badar ya tsaya sai ga wasu matasa guda biyu hagu da damansa. A ya ce habbi aminta da zamansu ba, amma sai ɗaya cikin matasan ya saɗaɗo ya mai raɗa cewa da Allah waye Abu Jahal, a nuna mai Abu Jahal. Ya ce in ka gan shi me za ka rishe? Ce ai ko ni ko shi ne in na gan shi, ɗaya ne zai rai a cikinmu kawai. Ya ce shi kenan, ya ce ka kwantar da hankali za ka gan shi. Ɗayan ma ya sake saɗaɗo ya ce da Allah waye Abu Jahal, ka nuna min shi. Ya ce kai ma me za ka yi? Ya ce ai in na gan shi ko ni ko shi, ɗaya dai zai rayu a cikinmu. Saboda ya kasance na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai Abdullahi dan Abraham ɗauke cewa to sai ya samu natsuwa, har ma ya ringa fata yana ya ce yanzu ya samu tsawo da bai fatan a ce wasu manyan mazaje ne a kusa da shi ma. Ana nan kuma sai ga Abu Jahal ya zo, ana fa ana yaki, sai yana masa ya ce ga ya can. Suka dira kan shi ko suna sara da su sai suka ɓaro da shi, suka tabbatar da sun la'anta shi, sannan suka tafi suka ba shi waje. To abin da ya faru kenan shine ce wannan yara guda biyu su ne Ibna Afra, wato yan Afra wata mata ba Ansariya kenan. Amma daga ba mun ji cewa Abdullah dan Mas'ud, annabi mun karanta ba, ya ce wa annabi ya ce wa zai ɗauko mana bayanai game da Abu Jahal ba an gama yaki kenan. Shine shi Abdullah dan Mas'ud ya je neman shi sai ya gan shi. To kuma da ya gan shi zai mai daɗin baki, ƙarshe da shi Abdullah dan Mas'ud ya ƙarasa shi ya cizge wuyan shi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah shige mana gaba. To za mu tashi hadisi na gaba wanda shi mana da alaka da yaƙin Badar ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Ibrahim qala akhbarana ibn Shihab qala akhbarani Amr bin Haritha al-Thaqafi حليف بني زهرة وكان من أصحاب أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم 10 عينا.
وأمر عليهم عاصم بن ثابت الأنصاري جد عاصم بن عمر بن الخطاب، حتى إذا كانوا بالهدأة بين عسفان ومكة ذكروا لحي من هذيل يقال لهم بنو لحيان، فنفروا لهم بقريب من 100 رجل رام، فاقتصوا آثارهم حتى وجدوا مأكلهم التمر في منزل نزلوه، فقالوا التمر يثرب، فاتبعوا آثارهم. فلما حس بهم عاصم وأصحابه لجأوا إلى موضع فأحاط بهم القوم، فقالوا لهم: انزلوا فأعطوا بأيديكم، ولكم العهد والميثاق ألا نقتل منكم أحدا. فقال عاصم بن ثابت: أيها القوم، أما أنا فلا أنزل في ذمة كافر. ثم قال: اللهم أخبر عنا نبيك صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فرموهم بالنبل فقتلوا عاصما. ونزل إليهم ثلاثة نفر على العهد والميثاق، منهم خبيب وزيد بن دثنة ورجل آخر. فلما استمكنوا منه أطلقوا أوتار كسيهم فربطوهم بها. قال الرجل الثالث: هذا أول الغدر، والله لا أصحبكم، إن لي بهؤلاء أسوة، يعني القتلى. فجروه وعالجوه فأبى أن يصحبهم، فانطلق بخبيب وزيد بن دثنة حتى باعوهما بها بعد وقعة بدر. فابتاع ابن الحارث بن عامر بن نوفل خبيبا، وكان خبيب هو قتل الحارث بن عامر يوم بدر. فلبث خبيب عندهم أسيرا حتى أجمعوا قتله، فاستعار من بعض بنات الحارث موسى يستحد بها، فأعارته، فدرج بني لها وهي غافلة حتى أتاه فوجدته مجلسه على فخذه والموسى بيده. قالت: ففزعت فزعة عرفها خبيب، فقال: أتخشين أن أقتله؟ ما كنت لأفعل ذلك. قالت: والله ما رأيت أسيرا قط خيرا من خبيب، والله لقد وجدته يوما يأكل قذفا من عنب في يده وإنه لموثق بالحديد، وما بمكة من ثمرة. وكانت تقول: إنه لرزق رزقه الله خبيبا. فلما خرجوا به من الحرم ليقتلوه في الحل، قال لهم خبيب: دعوني أصلي ركعتين. فتركوا فركع ركعتين، فقال: والله لولا أن تحسبوا أن ما بي جزع لزدت. ثم قال: اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. ثم أنشأ يقول: فلست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله، وإن يشاء يبارك على أوصال الشلو ممزق. ثم قام إليه أبو سروعة عقبة بن حارث فقتله. وكان خبيب هو سن لكل مسلم قتل صبرا الصلاة. وأخبر يعني النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه يوم أصيبوا خبرهم. وبعث ناس من قريش إلى عاصم بن ثابت حين حدثوا أنه قتل أن يأتوا بشيء منه يعرف، وكان قتل رجلا عظيما من عظمائهم. وبعث الله لعاصم مثل الظلة من دبر فحمته من رسلهم فلم يقدروا أن يقطعوا منها شيئا. وقال كعب بن مالك: ذكروا مرارة ابن ربيع الأمري وهلال بن أمية الواثقي ورجلين صالحين قد شهدا بدرا. Wannan hadisi gashi nan shallele. Imam Bukhari ce haddathana Musa bin Isma'ila. Wannan hadisi Malam Musa bin Isma'il ba mu hadisin, shi kuma ya ce haddathana Ibrahim, Ibrahim ba mu hadisin, qala akhbarani ibn Shihab, Ibn Shihab ba mu hadisin, qala akhbarani Amr bin Haritha a Jarisa, Ham dan Jarisa ko dan Jariya shi ba mu wannan hadisi as-Saqafi.
Halifu Bani Zuhura, wato wanda yake da muhalafa tsakanin shi da Banu Zuhura ko. Wa kana min ashabi Abu Huraira, Abi Huraira, ya kasance na ga cikin ɗaliban Abi Huraira. Galiban su malamai na ga ba sa cewa wani ɗalibi, sai da ce wa hadha sahibu fula, ashabu fulani, ana nufin mene? Abokan shi ko ɗalibai? Ɗalibai ake nufi. Haka Malam Albani ke mana, in mun je sai ce ai wannan da abokaina ne. Ina fatan fahimta. Don kai wa wani sai ka ɗauka abota ta Hausa ake nufi, ko ba haka ba? To ba haka ake nufi ba. Ashab suna nufin ɗaliban wani. Sai ka ce ashabu Malikin, ana nufin ɗaliban Imam Malik. Kun ban ci abun ko? Yawwa. Wa kana min ashabi Abi Huraira, shi wannan ya kasance daga cikin ɗaliban Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ƙara masa yadda, sai yake cewa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asharatan aynan, annabi ya tashi mutum 10 ƴan leƙen asiri, su ne ayin. Ina fatan fahimta, ba ido wannan da kake kallo ba, ko ba shine jasus. To sukan ce da shi kuma mene? Ainun, ana nufin ɗan leƙen asiri. Manzo Allah ya aika su su lalubo mai labarin Qurayshawa da tasarrufat. Annabi yana so ya ji bayanan me suke kitsawa tukuna. Kuma wannan abin ya faru bayan mene? Yaƙin Badar kenan. To sai ya ce wa amara alaihim Asim bin Thabit al-Ansari, sai ya sa musu shugaba wanda shugaban shine Asim ibn Thabit al-Ansari. Yace jadda Asim bin Umar ibn Khattab, ka wato kakan Asim Ibn Umar dan Khattab da ka sani. Yake to hatta idza kanu bil hudati baina Usfan, sai ka zo waje wanda ke tsakanin Usfan wa Makkata, da garin Makka, an ce bai kilomita 8 ba. Zukiru li hayyin min Hudhail, sai aka ba da labarin su ga wasu kabila. Hayyin ba raye ba, alhayyu kasalawa suna da suna da suke ba kabila da yawa. Kaji an ce fakhidun, a ce hayyun, a ce kabila, a ce ga suna da yawa. To sun gaba da alhayyu min alhayyu, annan ma'anar shi wato wata ƴar kabila cikin kabilar Huzailawa. Huzailawa kabila cikin Laraba, cikin kabilar Yamanawa. Sai ce yuqalu lahum Banu Lihyan, ana ce da su Banu Lihyan, su wayannan kabila kenan. Fa nafaru lahum, sai suka tada jama'a su. A tanfir shine a nemi mutane su fito yaƙi, shine Allah ke cewa illa tanfiru yu'adhibukum ko, idan aka nemi ku fito a tafi yaƙi ko ka ƙi fitowa, to Allah zai muku azaba. Sautu Tauba, ko ba haka ba? Illa tanfiru yu'adhibukum azaban, in ba ku fito yaƙi ba Allah zai muku azaba. Infiru khifafan wa thiqala. At-tanfir wan nafir su ne rundunar yaƙi da za a nemi fitar su. Da haka suka ce fa nafaru lahum qariban min mi'ati rajulin rami, sai suka nemi a fita a ci taron wa'ancan ƴan leƙen asiri na manzon Allah. Su nawa? Su 10. Sai aka ɗauko mutum 100, wanda kuma 100n nan kusan kowanne gwani ne wajen harbi da kibiya, kamar ka ce best shooter ne a yanzu. Ka san best shooter ai ko? In ana yayan sojoji ai za ga ana ware waɗansu wanda su wato a harbi 100 mai wasu kuskure ƙwara ɗaya kawai, ana ce da best shooter. To wayannan mutanen sun ƙware da mene? Da harbi. Ko mutum 10 za a tare kenan. Fattaba'u atharahum, sai suka ga bin alamun tafiyarsu. Kun fahimta? Me yawa ma akwai masu kiyafa a ciki, waɗanda in suka ɗibi ƙasa suka gane ce to wani da wani da wani sun taka wannan ƙasa. Laraba suna da irin wannan ilimin. Mu ma da a ƙasar Hausa akwai irin wannan ilimin. Idan mutum ya kalle ka ce a aka wani ɗan gidan wane kuwa, ba kai wani ba kakanka ba ne, bai taɓa ganin ka kuma ba. Allah ya ba su wannan ilimin din. In za ku tuna shine mutumin da, na'am, ban ji ba. Eh, za mu zo wajen ko? Oh, na yi ƙetare ne, yana kusa da wajen ne. Faqtasu atharahum, sai suka ringa bibiyan athara. Alqasas shine bin abin abu ne daki daki. Kun fahimta? In an ce qissa, me yake nufi qissa? Shine baka labari mataki bayan mataki, one by one haka. Ba shine Allah fa sautul arab an ka abin nan kafi ko?
Hatta atau fartadda ala asarihima qasasa, sai suka biyo inda suka wuce din kuma qasasan, suna bibiya daki daki. An fahimta ko? To nan faqtasu atharahum, sai suka ga bibiyar asar, wato gurabu, alamu na tafiya wa'annan mutanen 10, hatta wajadu ma akalahum, sai suka sami inda suka ci abinci, at-tamra fi manzilin nazalahu, wato abin da suka ci na dabino a wani wuri da suka yada da zango, manzilin nazaluhu, wato wani wuri da suka yada da zango a wajen suka ci abinci. Faqalu, sai wa'annan mutane suke cewa tamru Yathriba, wannan dabino na mutanen Madina ne. Kun fahimta? Wato mutanen Allah wadata su da ilimomi da wafa, sai dai gairu makatub, abu ne da ake talakinsa galiban ilimomin da suke da shi. Ana koya ne kawai, ka tashi ana koya maka. Kamar tela ne babanka, tun kana kallon ana kana wasa ka ɗan yi abin nan kite, ɗan abin nan da har ka tashi baka san sanda ake ka zama tela kai ma wataƙila. Da haka da mutum ya zo kama ɗin ka ce je ka rana kaza ka zo ka ansa. Sai to ai baka gwada ni, sai babu komai ka je. Ina fatan fahimta. Kuma ana iya dacewa haka ko? Kuma ya ɗinka maka, ƙwararren telan ya kalle ka ba sai ya gwada ka ba. Ƙwararre wanda ya ƙware yana kallon ka ce to je ka babu komai, kakka shakka. To haka ilimi suke da ilimomi ba a rubuce a littafi ba. Kun gane? To amma ilimin suka gada wanda ke da tasiri a kansu. Dabino dan ka ajiye mai ƙwallon dabino ka zuba mai shi, zai ce maka wannan dabino na Ɗa'ifa ne, wannan dabino na zai kware wannan na Yasriba ne, a Yasriba ma wannan iri kaza ne. Haka za su ware maka wannan abubuwa ɗin. Da haka da suka biyo suna bin su daki daki da waɗannan ilmomi ɗin. Allah dai samu dace. To kun ga ke cewa qalu fa qalu tamru Yathriba, suka ce wannan dabino na mutanen ƙasar Yathriba ne. A kenan suna kan mene? Suna kan hanyar da suke bi tana kan daidai kenan. Fattabau atharam, sai suka bibi asar na wannan mutane din. Falamma hassa bihim Asim, da Asim kwamandan wannan tafiyar kenan ya ji wayannan mutanen, ya san cewa lalle ana bin su. Falamma hassa Isa minhum kufra qalu man ansari ila Allah ko sanda ka san abu, ka samu yaqini, ka samu tabbaci akan abu. To da ya tabbatar da bin su ake Asim din, wa ashabu, su ma sabansa suka tabbatar da an fa biyo su ne kuma, laja'u ila mawdi'in, sai suka fake a wani wuri, aka ce a wasu aka ce wani tarin ƙasa ne, sai suka je wajen suka haye wajen. Ko mu ci abun ko suka gudu suka ɓoye a wajen. Fa haɗa bihim qaum, wa'ancan kabilar Banu Lihyan din sai suka zo suka kewaye su. Fa qalu lahum, sai suka ce da su, inzilu faqu bi aidikum, ku sakko ku ba da kai bori ya hau. Ina fatan fahimta. Ku sakko ku ba da kai bori ya hau. Walakumul ahd wal mithaq, kuna da alƙawari a wajenmu. Wal mithaq duk kusan ma'anar shi ɗaya, alƙawari. Sai ya ce la Allah naqtula minkum ahadan, alƙawarin ko shine ba za mu kashe ko a cikin ku ba, ku sakko kawai shikenan. Fa qala Asim, sai Asim ya ce, bin Sabit ya ce, ayyuhal qaum, ya ku jama'a da muke tafiya da rako, amma ana fala anzil fi dhimati kafir, ni kam ba zan sauko akan wani alƙawari da kafiri zai mun ba, ba zan sauka ba. In ce na da don kafiri ba zan yadda ba. Kuma ci abun ko? Kuma za ka ga abun ne faɗa gaskiya ne. Shine shi kafiri, Bahaushe yana wata magana malace kaza ce bata san alhamdu ba. Ko? Sai ta ji mene? Sai ta tuka a makogwata kanta, oh dama alhamdu abin da ke nufi kenan. Ina fatan fahimta. Ba shi da wani alƙawari. A duniya haka muka yi, a tarihin duniya ba a taɓa a tarihin duniya ba musulmi sai alƙawari su ci amana, su kada alƙawari, ba taɓa yi ba, musamman abin da ya shafi diplomasiya. Duk inda ake, ku ɗauka tun daga yaƙin Badar, a yaƙin sulhun Hudaybiya. Sulhun Hudaybiya da aka yi wannan sharuɗa aka rubuta a rubuce fa, al-mithaq makatub, Cewa mu ba yaƙi, ba za ku kai mana hari ba, ba za mu kai muku hari ba. Sannan duk ƙabila da ta ga dama za ta shiga alƙawarin manzan Allah, zai shiga cikin wato tawagar alƙawura da yarjejeniya na manzan Allah. Wanda ya ga dama kuma ya shiga mene? Na Qurayshawa. Haka aka rubuta fa. Don haka ƙabilar Banu Bakar sai suka ce to suna cikin alƙawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka su a bisa wani alƙawari kenan. Kuna fahimta? Duk abin da manzan Allah ya ɗauka, su ma sun ɗauka kenan. To ana haka fa, su kafaran su suka yi mene? Su suka fara warware wannan alƙawari ɗin. Suka zo ka samu ƙabila waccan Banu Bakar suna ɗibar ruwa, suka kakkashe su. Wannan shine sabar alƙawari na farko kenan. So duk inda aka yi alƙawari da kafarai, to haka suke saɓawa. Mu a nan Najeriya haka aka yi alƙawari, aka zauna a Najeriya aka rubuta sharuɗa, Najeriya ta zama ɗaya. Duk ɗan Najeriya a Najeriya yana da ‘yanci, zai komai kaza. Duk aka rubuta a tsarin Najeriya da kakanninmu su Sardauna su waye aka zauna aka yi rubutu. Amma ko kafarai sun kiyaye wannan amana da wannan alƙawari da aka yi? Ba su kiyaye ba. Haka ne ko ba haka ba? Har yau a tarihin Najeriya ba inda wani musulmi saboda wani shugaban ƙasa ba musulmi na shugaban ƙasa ya attempt ya kashe shi. Ba taɓa yi ba. Amma namu guda nawa aka kashe? Guda nawa aka kashe? Ina fatan fahimta. Me Sardauna wasu Ironsi, ai su Ironsi da su wannan me sunan shi ba? Mene? Nzuge, Nzeogwu, Chukwuma, yawa, Chukwuma. Ɗan Sardauna ma ake ce da shi. Kun samu sake ce Chukwuma ɗan Sardauna? To wani ba ku tarihi. Uwar shi ce ba an yaƙi na Biafra da abin ta wuce, uban shi ya mutu, yana yaro ta wuce yana kuka. Sardauna ce a dawo da wacce matan. Me ya faru? Ta ce baban shi ya rasu, kaza da kaza, ko sai muke ba kaza da kaza. Sardauna ce in kin da ki dawo gidana. Tana kafura. A nan gidan shi a Sardauna ya ne shi, kuma Sardauna ya sa shi aikin soja. To kun ji ɗabi'a kafirai fa malam. Ta sa shi aikin soja, ya zama duk abin da ya zama. Amma a ƙarshe me ya faru? Shi ne leading na aka kashe Sardauna. Shi ne ya san cikin gida da wajen gidan Sardauna. Ya ɗebe su, ya kai su nan, shiga nan, fita nan, ana neman Sardauna, kuma Allah hana su ganin shi ma. Ka ji ikon Allah. Ga sojojin juyin mulki sun, sojojin kisa sun cika gidan Sardauna. Yana gidan kuma amma ba su gan shi ba. Sai da ya fito da kanshi ya ce, "Me kuke nema? Ni kuke nema? Ga ni, to ku kashe ni." Matar Hajiya Safiya ce ta zo tana ga ce ki koma gefe. Ina fatan fahimci wani abu. Haka suka yi wa ne su Dimka, haka suka yi Murtala. Me Murtala ya masu? Shi Sardaunan me masu? Shi wanda yake samma, shi wanda yake shugaban da yake abin shi mai kada mai sunan shi ba? Ironsi din ya ɗauka Sardauna ya tara kuɗi ne, ya je duba ba kuɗin ma, bashi ma ake bin Sardauna ɗin. Banki suna bin Sardauna bashi ne ma bai ga kuɗin ba. Haka Dimka da nashi tawaga haka suka yi wane? Murtala. Ran Juma'a fito da je masallaci, suka shirya suka harbe shi. Oh, ka kai ba. Haka suka attempt akan Babangida. Janar Badawa su Babangida, su Oka. A lokacin saboda hauka ma wa sun yanke, sun raba ƙasar biyu. Sun ce daga bakin Ilorin nan wai sun bawar Nijar, nan ba Najeriya ba ne. Su sun raba ma abin nan. To haka wannan lamarin yake, in dai suka samu dama, la aimana lahu. To yanzu halin da ake ciki a duniyan ce, dama ni wannan sun da aka ce za a yi wa tsakanin Gaza da musulmin da Gaza da wane, da wai Trump ya kawo wasu sharuɗa za a nan, za a yi ceasing fire, za a yi wane. Na ce wallahi duk ƙarya ne. Ina ji na faɗa muku hoton a karatu a nan wajen. Na ce ƙarya ce, billahi ne ba su kiyaye wannan aikin ba. Duk alƙawarin da aka yi da su sai sun warware. To yanzu ba gashi abin da ke faru, ni na san akwai abin da suke so su cimma ne. Kuma yanzu ka cimma sun ba sun samo bursunoninsu, tunda sun kasa samun bursunoninsu a ta yaƙi, Ta ƙarfin technology, ta ƙarfin kimiyya, ta ƙarfin harkar sadarwa da leƙen asiri, da na America, da na Isra'ila, da na Germany, da na Italy, da na duk sun kasa kawo waɗannan mutanen nasu. Kullun jirage ne da drones ke yawo a cikin Gaza, kuma ɗan waje ne gashi nan, amma ba su iya kamo wai ina aka aje mutane su kaso su ba. Ina fatan fahimta. Da haka sai suka yi wa mutane, suka yi wasu ƙasar Qatar ɗin da Misra da wayo wayo su Trump, eh, wannan za a zauna lafiya, a dawo da wannan permanent ceasefire. Na ce anan na ga muku ce wallahi ƙarya ne. In dai kafiri ne, billahi zai ba zai ci alƙawari ba. Kuma akwai su ba abin suke so shine su kori mutanen Gaza gaba ɗaya, garin ya zama, ƙasar ta zama tasu. Abin da suke so kenan. Kuma idan sun yi wannan, ba fa sun tsaya ba kenan. Shi yasa ƙasashen musulmi da suke wannan shirman, mutane an zira wai ana so ta hanyar lumana za a tattauna, billahi ba su tattauna ba. Gaza nan ko ta tsare ƙasashen yankin gwamnan masifu da yawa, domin in suka gama da Gaza, ba shakka Misira ta jira. Akwai yankin da suka zabtara suka ce nasu ne. Haka Sham ita ma ta jira, Syria akwai da suka yanka suka ce shi ma nasu ne. Ƙasar Suriya ita ma an ɗiba duka, suna da map da suka fitar, shine Great Israel da suka ce shine na shi gashi nan. So wannan Gazan wankin hula ne kai su dare, wankin hula ne mene ya kai su dare. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka wannan alƙawari nasu ba inda zai je wala gashi kuma sun ware. Yanzu mutanen Gaza sun koma haka. Daga lokacin aka ce an ceasefire, yara sama da 100 nawa aka kashe a wajen, saboda nawa aka kuma raunata a wajen, gari nawa aje nan ku je har inabi da 'yan Gaza Falistina suke noma a West Bank da sauran wurare, zuwa suke sassara bishiyoyi. Sai ina tuna abin da Allah ke faɗa fa, liyuhlikal harsa wan nas wallahu la yuhibbul fasad. Ga su a shi kirikiri Allah na mana suna zuwa suna sare ba sai su bari ma su amfani da shi ba saboda abin. To wannan su ne mutane, su ne kafirai dama can. Wa kazalika yaf'aluna kaske babu wani alƙawari da su. Dan haka idan har za ka yi wata yarjejeniya da su, don haka sai ka mai da hankali ka ɗebo kan karbo mai tsoka. Kuma don kun yarjejeniya, kada ka karkata ka je ka kwanta mene kai bacci a bisa alƙawarin da suka yi. Ya kamata ka san wannan abun. A nan Malam Tukur Almana da ke ba da labari na Kaduna, haka sukan ga musu a Jos. Sai a zauna, sai a je a ce to ai ku in suka je suka farma wani gari na musulmi suka bubbuge, sai waɗannan garin da ke gaba, sai sarakunan sai zo ce da su, ai wannan abin da ake wancan ba su da hankali, an zauna sama da shekara 200 ana tare kaza da kaza, mu mu zo mu yi wa alƙawari ba wanda ya faɗa wani a cikin mu. Sai a zauna a alƙawari da su, a rubuta, kowa ya musulmi su rantsuwa da Qur'ani, su kuma su rantsuwa da Bible, ba za a faɗa juna ba. Yace kuna nan sai kun kwanta kun likin kuna tsammani, sai kawai su raɗa su faɗo muku. Haka sukan ga musu a Jos. Ku je ku bincika ku gani. Yanzu har kuma wai a zo a ce wai a je a kai ƙara cewa wai musulmi ana kashe, wai musulmi suna kashe kisan kiyashi ga kiristocin Najeriya. A'a, shi dai Trump ya faɗi abin da yake so kawai. Idan arziki yake so na Najeriya, faɗa arzikin Najeriya yake so. Idan Muslim Muslim ticket ne baya so a ci gaba da ya ce shi bai yarda da Muslim Muslim ticket ba, ko ba haka ba? Idan kuma yana so ya yaƙi da musulmai ne, tunda ya ga sunna na haɓaka, biɗa na baya, tauhidi na bayyana, shirka na dargajewa, musulunci na yaɗuwa, kafirci na dankwafewa, in ya fito, ya fito ya ce kawai zan faɗa da ku musulmi. Amma duk wata kalmomi na wayo da abin da faɗa, idan mu a buɗe yake jama'a, ba wani wayo da za ka yi mana. Yanzu lokacin wayo da surutu ba zai ci ba. Suna ta faɗa wai ana genociding ɗin kiristoci, za su yi ta faɗa fa a jarida su rubuta. Da in suka daɗe suna faɗa sai a yadda, amma duk sun faɗa mutane suna ga su ƙarya na lai, ƙarya ne kawai za su faɗa. Amma abin da muke cewa, dukkan waɗannan abin da suke shiryawa, Allah ba zai taɓa wasu nasara ba. Zai ci gaba da su je su ci gaba da sharri, su ci gaba da ƙulle-ƙullen. Shi musulunci aka fara mai ƙulle-ƙulle? Ba aka fara mai ƙulle-ƙulle ba. Tun da ya fara yana ɗan ƙarami ake mai. Shin wannan ya nakasa, ya hana musuluncin yaɗu? Bai hana yaɗu ba. Kuma sunna Ba za ta taɓa mutuwa a ƙasar nan ba insha Allah ta'ala. Billahi an ga addini a Najeriya ya samu zurfin kafa da ilimi kuma ba da gargajiya ba, ya samu zurfin ya fi shekara 1000 a Najeriya. Da haka sai ku samu, sai ku shirya plan na shekara dubbai kafin ku cizge shi, amma ba zai cizgu ba. Kuma tauhidi yanzu ma aka fara karantarwa. Ina fatan fahimta. Kaga yanzu ka duba yadda matasa aka tare a daura ɗin nan, ko ba haka ba? To wannan duka mazaje ne na yaƙi a cikin na yaɗa, na kara sunna da yaɗa tauhidin Allah. Ina fatan fahimta. Allah ka samu dace. Musulmi baya ta'addanci. Sunan da aka ce mana na 'yan ta'addan suna ne na zalunci. Mu musulmi ba ma ta'addanci. Ta wuce muku tun da ake Najeriya ba taɓa samun musulmi sun je sun kashe wani shugaba saboda shi musulmi ba ne. Amma a can sunan suke wannan abu. Sannan na faɗa ina challenging, a ina ne musulmi haka kurin ana zaune lafiya suka fara yaƙan kafirai? A ina ne a tarihi aka taɓa samu? Ba taɓa samu wannan a Najeriya. Amma har suna da bakin su magana, kuma shi ke sa a faɗa ma a yadda abin nan. Wasu na cewa eh, musulmi su ma ba sa kokawa da eh akwai wannan, amma ka san duk kukan da zaka yi kafiri akan ana zalunta ka fa, shi farin ciki ke da wannan kukan. Ka je ka ce eh an kashe musulmi guda kaza, yanzu ka kaddara yau yaran da aka sace a Kebbi da na Nasarawa da na Niger, ƴaƴan Kiristoci aka sake, me kake ma zai faru kenan? Ɗan nan kuna labarin wani abun ko? An kashe malamin su, principal ɗin su an kashe shi a Kebbi, an sace yara 25 da musulmi. A Nasarawa an kwashe, a can an kwashe, kuma duk ƴan mata kuma musulmai. Yau to da su aka kwashe, coci aka je, makarantar coci aka je aka sace, da ka ji ihu ya cika ƙasa. Liman nawa aka shi a masallaci? Ina fatan fahimci wani abu. So wani abu mu zai wa abin ina muku bishara ne, idan kun tsaya akan gaskiya, billahi lazi ba mu iya faɗa da ku. In tasbiru wa tattaqu. Ina fatan fahimta. Idan har kuka sa haƙuri kun tsoron Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai ƙarfafe ku da runduna daga wajensa. Kamar da Allah ya ƙarfafa mutanen Gaza, ga su dai an musu taron dangin duniya, iyakar ƙarfi, abinda kawai ba amfani da shi a wajen yaƙarsu ba shine bomb ɗin nukiliya, atom bomb, shine kawai ba a sa ba. Amma makaman da aka yaƙi aka jefa a Gaza, masu ba da ada sun ce ya fi ƙarfin nauyin nukiliya guda shida. Kawai shi nukiliya ne ba a sa ba, amma in dai nauyin bama da aka jefa ne, ya fi nukiliya guda shida. Amma an iya da su? Ba iya gamawa da su ba. Kun fahimta? To mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kamar da kuka taru ana nema ana muku daura, a zauna a je a karatun addini, kuma ku shiga ku karantar. A karanta, a shiga lungu da saƙo, a shiga a karantar da mutane. Wanda suke da basira da damar da za su je su musuluntar su ma, kamar yadda Adam Ashaka da Baban Chinedu ga suna ta yanzu. Baban Chinedu ya aje fim ya an shi da'awa. Ko ba haka ba? Yawwa, da Adam Ashaka shi ya cire kakin soja ya kama da'awa, aikin Allah. Suna ta shiga lungu-lungu suna karantar da mutane. Ko abin zai baka tausayi, a ƙasa da mashina by sponsor. Ina fatan fahimta. Ina ma za a samu masu ɗaukar nauyin su wajen wannan aiki. A samu wasu matasa a ɗauki nauyin su su je su yaɗa. Mu ba tsoro, mu ka ai faɗa. In ma akwai da gaskiya su riƙe, mu zo a yi siding, wallahi mu a bari kowa su zo su yi ta cocin su, su yi ta yaɗa kiristancin su, mu a bar a yaɗa musulunci, a ga wa zai sai da kayan shi, a ga wa zai ciniki mu da su. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. To kun ji abin da Asim yake cewa, ya ce a'a, amma ana fala anzilu fi zimmati kafirin, ni kam ba zan sauko akan alƙawarin kafiri ba. Allahumma akhbir anna nabiyaka sallallahu alaihi wa sallama, ya Allah ka ba manzanka labarin halin da muke ciki. In ji Asim kenan. Allahu akbar. Ka ji wani imani malam, yana da imani haka za ta faru. Eh, kada a zo manzan Allah ji shiru ko jin a ka ba manzan Allah labarin abin da ya faru. Shikenan, faramahum bin nabli, sai suka ga harbin su, da kun ce ma kullum duka mahaifa ne, suka ringa harbin su da kibau.
Faqatalu Asiman, a cikin da aka kashe hadda shi Asim, kwamandan nasu kenan. Wa nazala ilayhim thalathatu nafari, sai mutum uku suka ce a dakata, a dakata, su za sauka. Kenan an kashe mutum da cikin musulmai bakwai kenan ko? Sai su wannan uku suka sauka alal ahadi wal mithaq, akan wancan alƙawari da jejeniya. Minhum Khubayb wa Zaid bin Dathina, cikin su uku akwai Khubayb, akwai Zaid ibn Dathina, wa rajulun akhar, da wani mutum na uku wanda ba a faɗi sunansa ba. Falamma samkanu minhum, lokacin suka samu dama akan waɗannan guda uku su kafiran kenan. Falam istamkanu, su kafiran suka samu dama akan waɗannan mutum uku din, atlaqu awtara qasihim, sai suka kwance tsarkiya. Ina ba an fahimta, tsarkiya na baka. Kun fahimta? Wannan zaren da ake harba baka, tsarkiyar da ake sa a abin nan din ko, sai suka kwance shi, kasin jemi na abin qaus, suka kwance, faraba tsohon biya, sai suka kama suka daddaure su da shi, aka daddaure masa hannuwa irin daina ba su iya wani motsi ba. Qala ar-rajulu thalith, ɗaya na uku wanda ba a faɗi sunan sai yake cewa hadha awwalul gadar wallah, ce wannan shine asalin yaudara na farko da kuka fara, don haka in an tafi ma ba mu san iyakar yaudara za a gani ba kenan. Sai yake cewa falama wallahi la ashabukum, ya ce na tsaye da Allah ba zan tafi tare da ku ba. Inna li bi haula uswa, ya ce in ma kashe ni kuka yi ba laifi ba ne, wa'ancan yawa na kashe sun zama abun koyi a gare ni, yana suka kasa yadda da alƙawarin mene, da alƙawarin kafirai. Yace ridu qatila, yana kuma wannan kashe ɗin nan. Fajarruhu wa alaju, sai suka ringa jansa suna azabtar da shi dan ya tafi. Ba an yi sabu ya ƙi yadda, ya turje. Ina fatan fahimta. Yace shikenan a ko fa ba an yi sabu ya ƙi bi su. Fan talaka khubi fan talaka, haka ne ya zo ana ku eh fan tulika eh yawa fan tulika bi Khubayb wa Zaid bin Dathina, sai suka tafi da Khubaybu da Zaid ibn Dathina hatta ba'uhuma ba'da waqa'ati Badar, suka ji suka sai da su wajen Qurayshawa, wanda wannan abin ya faru bayan yaƙin Badar ne. Fabta banu al-Harith ibn Amir bin Nawfal Khubayban, banu Harith suka sai Khubaybu, Harith ibn Amir ibn Nawfal suka sai Khubaybu, cin Qurayshawa ne. Wa kana Khubaybun, shi wannan Khubaybun ya kasance huwa qatal Harith ibn Amir yawm Badar, shine kashe Harith dan Amir ranar yaƙin Badar. Kun fahimta? Kenan ya halarci mene? Yaƙin Badar. Kuma shine mahallin shari'a kawai duk wannan hadisin fa Bukhari ne yake so ka gane. Ina fatan fahimta. Eh, manyan mutane kenan. Imam Bukhari, Allahu akbar, wai har a samu wani soko dan masu wai ce zai zagi Bukhari. Wallahi wannan mutumi Allah kyauta, Allah kyauta. Eh, wannan zage-zage da ke shi ne an tura mai takardar zama, ko ba haka ba? Ritaya dole. To sai ya zo malaman nan ritaya, ya daina jiran sai lokaci kaza ce nan gaba. Ga gaban ta zo a tara maka malaman, sai ka zo kai masu ritaya, ko ba haka ba? Duk sai ka ƙure su. Ya zo ya zauna duk ya ƙure malaman nan, kaga ya masu ritaya kenan, ko ba haka ba? Amma yaushe a tara maka mutane ana so ka zo ku tattauna da su, ka ce kai ba ka zauna ba, kana ta mutse mutse, constitution ya baka damuwa, kai wane ne wane ne kai? A ai ba a ce bai baka dama ba, ba wanda ya ce constitution bai baka damar ka faɗa san ranka ba. In wannan fitilar ka ce ka bauta constitution Najeriya, a shirman shi ya ce ka bauta mata. Ina fatan fahimci wannan abin. To kai da ka ce wa mallam ya fassara wa mallam ya hukum bima anzalallahu, ya zai fassara ta bai hada da hadisi ba? Billahi allazi ba ta fassara ba, domin shi ma kanshi sai ya zama kafir ƙwarai da gaske bai hada da hadisin manzo Allah ba. Hadisin Allah na Abbas zai gaya maka kufurin dole kufurin ake magana, hadisi ne fassara karatun. Eh, to constitution ya baka dama, ai ba cewa kai an deny right ɗinka na constitution ba ne, amma an kawo maka wata dama ce na ka ƙure su. Da sai ya zo yana murna kamar da Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya kanshi da rahama, lokacin da gwamnatin Bauchi ƴan ɗariƙa da suwaye da suwa suka haɗu suka ce a zo a zauna da shi. Ina fatan fahimta. Da aka zo mai takardar ɗaga ce haka, Ina fatan fahimta. Yayi dariya, yayi dariya, ce jama'a an gaice muƙabala, abin ne ma ya samu. Ina fatan fahimta. Sai abin ne ma ya samu. Allah kai mu kaza kaza. Da suka gan an zauna mutsu mutsu zai da su, ba su da hujja, ba su iya ba. Sai gwamnatin da kanta je ta mene, ta ce ta janye ƙara da ta janye muƙabala. Kuma har ya mutu shi nake zuwa zauna muƙabala ba wani sharaɗi. Amma kai an ce ka zuwa zauna, ka ce kuma za ka mutane ritaya, ka zo ka zauna. Ni ritaya ban san wannan ritaya da yake ta faɗa ba. Dai na faɗa ko a ƙauyen Masussuka bai isa wa kowa ritaya ba, ballantana wasu garuruka. Ina fatan fahimta. Ba a Dutsen ma yake ta wannan haukar tashi ba. Iyaka fa ɗaki ya shige sa wasu na'urori kake ɗauke abin nan fa. A Dutsen ma a anguwarsu billahi bai sai mutane ritaya kan sunnan manzon Allah ba. Mun ga muku wannan sunna fa ba fa aka fata ba yau aka fara mata cakulkuli ba. Tuntuni ake sara da suka, amma bai hana gamji toho ba. Wannan Bukharin da shi ke tsole musu ido, duk wani dan bid'a, duk wani dan bid'a ba wai mai inkarin sunna ba yana jin haushin Sahih Bukhari. Duka ba rage maka ba, billahi suna sai ka ja shi maka eh hadisi kaza, amma mun an zo a wuce shi kawai. Zindiki ne kai, makareci. Annabi ya faɗi hadisi ka ce a wuce shi, eh wannan bai dace da hankali ba. Wani hadisi annabi faɗa bai dace da hankali ba. Duk hadisan manzo Allah sun dace da hankali, amma in hankalin mai hankali ne. Amma in wanda ya sha ruwan bid'a ya ƙoshi ne, to kaga shi ma ya tabu politics. Ina fatan fahimta. So ba wani hadisin manzo Allah da ya inganta tun da Ibn Hibban yake cewa, Ibn Khuzaimah yake cewa duk wanda ya ce hadisan manzo Allah suna karo da juna ko sa karo, ya ce ƙarya yake. In bai gara ka bai zo ni in biya mai karatu Ibn Khuzaimah. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba wani karo. To duk dan bid'a zaka samu na jin hadisin Sahih Bukhari. Tunda zaka san eh hadisi kaza ya saba, malam akwai ilimin da ke tantance hadisi kaza ya tabbata bai tabbata in bai tabbata ba. Ba wai haka kurin da molanka ake magana ba. Shi ma Bukhari da kake ba da molanka yi ba. Allah samu dace. To wannan duk ha'incin da ake da wannan fadan da ake da Sahih Bukhari, har yau kuma aka da shi ba. Wannan farin jin nashi da matsayin shi da Allah ya zaba masa yana na azkatan musulmi. To kuna ji sai yake cewa sai ba da waƙatu Badar ko ya ce wa kana Khubayb, shi Khubayb ya kasance ko wa kana Khubayb huwa qatal Harith bin Amir yawm Badar, ya kashe Harith dan Amir yawm Badar. Falabitha Khubayb indahum asira, da suka siye shi Khubayb sai ya zauna a wajensa a matsayin bursunan yaƙi, shine asir ko wanda aka kamo a matsayin yaƙi, hatta ajma'u qatlahu, har a ƙarshe dai suka yanke shawarar kashe shi. Mun fahimta shine Allah ke fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma kiduni fala tundirun. Ku yanke shawara ka tsada abun ma wanda ce thumma la yakum amrukum gummatan, kada zama akwai saɓani. Duk yanke shawara za ku yanke shawara. To a nan da yake cewa ta ajma'u qatlahu, har suka yanke shawara kawai a kashe shi. Fasa'ara min ba'd banatil Harith Musa, sai ya ari aska, ita ce Musa. Ina fatan fahimta. Kaka ga duk mai sunan Musa ka ce oh dama sunanka aska. Ina fatan fahimta. Wancan suna alami ne na Annabi Musa. Ina fatan fahimta. Kuma su ba ma Laraba mai balantana ka ce haka ko? Yawwa, Banu Isra'ila ne. To wasa'ara min banatil Harith Musa, ya ari wuka aska a wajen ƴaƴan su mutanen wannan kabila Banu Amir din. Yastahiddu biha, zai aske gashin hammatansa da gashin mararsa. Fa'aratu, sai ta bashi aro din. Fadaraja bunayyul laha wa hiya ghafila, sai wani ɗanta ya shiga, daraja ai da khala, ya shiga wajen shi inda aka ɗaura Khubaibu ɗin. Wa hiya ghafila, hankalinta bai kai ba, hatta ata har je wajen ɗan yaro, je wajen Khubaibu. Fa wajadatu mujlisahu ala fakhidhihi, sai ta je tana neman yaro, kawai sai ta hango yaron a hannun Khubaibu ya zauna da shi akan cinyarsa. Wal Musa biyadi, ga kuma aska a hannun Khubaibu. Ya kuwa uwa za ta ji wannan lamari kenan. Qala, sai ta ce fa fazi'tu a faz'atan arafaha Khubaibu, ta ce sai ta firgita, ta tsorata, ta razana, razana da ta sa Khubaibu ya gane abin da ke zuciyarta.
Faqala, sai Khubayb ce da ita: atakhshina an aqtulahu? Kina tsoron kashe maki da ne? Ma kuntu li af'ala zalika, ni ban kasance zama ko ce ni musulmi ne, ba na yaudara. Kun fahimta? Qala, tace wallahi, tace tare da Allah, ma ra'aitu asiran qattu khairan min Khubayb. Ban tunda nake ban taba ganin wanda aka kamo a yaƙi, bursuna yaƙi ba, wanda ba zama mutumin kirki mafi alkhairi irin Khubayb ba. Wallahi laqad wajadtuhu yawman, tace na rantsi da Allah, wata ran na shiga sai na same shi, ya akulu qitfan min inabin fi yadihi, yana cin nono. Qitf shine nono, dodo inabi, ka san ai yana da bunch, yana da wata zare, wani zare ko? To shine qitf wanda yake cikin zarruka din haka. To yana ci min inabin, na inabi kuma, fiye da a hannunsa. Wa innahu lumuthaqun bil hadidi, kuma a lokacin an daddaure shi fa da karafuna, sai da ba zai iya fita ya je waje mene ba, ya ɗauko wannan wake da suna, ya ce ya samu a waje. Kai sai ta ce ma dai ko ma bi makkata min samratin, ko ma da zai kuɓuce din ya je ɗebo din, to ba ma ƴaƴan itatuwa a Makka din, ballantana ya samu. Labudda wannan ta ce wallahi laqaw, ta ce wa kanat taqulu, ita kuma wata ta kasance tana cewa innahu la rizqun razaqahu Allahu Khubayban, ce arziki ne Allah ya zata Khubayb da shi. Allah ya ringa kawo mai ƴaƴan itatuwa yana ɗauran kuma suna ci, wataƙila sai dai tsinci ƙwallo kenan. Falamma kharaju bi min al-harami, lokacin da suka fita da shi daga haram, tun a da suna kula da ƙimar haram ɗin, kafirai ne su, amma haramin Makka, kun san haramin Makka, Allah ne ya ko mala'ika zai sa shi daga nan iyaka harami. In ka je aikin hajji ko mara za a nuna maka, in ka bibiya ko ka tafi da suka sani, za a ce maka nan shine iyaka haram. Za ka masu rubuta nan shine iyaka haram ta wannan fuska ɗin, nan shine iyaka haram. Allah ne ya sa wannan harami, kamar da annabi ke faɗa cewa Allah shi ya haramta Makka da kansa, wato abin da ke cikin wajen. Kun gane misalin aiko? Eh, wato Makkan gaba ɗayanta ba fa ita ce haram ɗin ba, ba Makkan ce gaba ɗaya haram ba. A Makka ɗin akwai wuraren da shine haram ɗin, wanda shine ba a kashe dabba a ciki, ba a farauta, ba a kaza, ba a kaza, ba kuma dama a kashe mutum a cikinsa. To wannan wajen iyakarsa, ina fata ko mu ci wani abu. Amma haramin Madina shi kuma nan manzon Allah ne ya sa da kansa. Kun fahimci abun ko? To shine saboda kula da alfarman Makka ɗin, to ba za su kashe Khubayb a cikin garin Makka ba, domin su ma sun yi laifi. Shi yasa da manzon Allah sahabbansa suka yi wani kuskure, suka yi yaƙi a ranar da suna tsammanin watan Rajab ya fita, amma ashe bai fita ba, sai suka faɗa wa tawagar 'yan kasuwan Qurayshawa. Kun san ba yaƙi a Rajab ko? Minha arba'atun hurum. To cikin hudun akwai, cikin guda hudun da ya zama suna da alfarma ba za a yaƙi a cikin su, akwai wane? Akwai Rajab, shine yake a ware, sauran guda uku a jere. To sai suka yaƙi a wannan, suka faɗa masa a lokacin. Ai Qurayshawa sun samu abin yi kuwa. Nan da suka fasa wuta, aha, Muhammad ya ce yana kiyaye alfarman Makka, yana kiyaye watanni masu alfarma, gashi ne ya turo sojoji sun yaƙi a cikin watanni mai alfarma. Suka fara cece kuce, cece kuce, za su sa wa mutane shubuha akan manzon Allah, domin duk balarabin aka ba shi wannan labarin to zai ga kima ka ta zube. Akwai abubuwa da suke kimantawa, to ba a taɓa shi wannan abu. Kun fahimta? Ita Makan tana daga ciki, sannan watannin suna daga ciki, sannan qala'id, wato dabbobi da ake masa ish'ari taqlidi, in za a je za a kora dabbobin da za a yanka a Makan aje aikin ibada haji. Kun san tun a jahiliya in za su je aikin haji suna hadaya ko? Tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi. Ina fata mai shi yasa nake mamakin wani lokacin sai wani ce maka wai ai wato Quraysha da kake tsammanin din su nan ba fa zallar kafare masu inkarin samuwar Allah ba ne madaukakin sarki. A'a, suna da imani da Allah madaukakin sarki. Allah sa ku fanci katuna, suna da imani da Allah madaukakin sarki, sannan suna da imani da ibada, a bauta mashi, kuma suna bauta masa din. Da haka daga cikin bautar da suke wa Allah akwai aikin hajji. Akwai aikin hajji suna yi. A to ba kun kanta tarihi ba? A ina annabi ya samu damar yawo yana tallata musulunci?
Ba lokacin aikin hajji ba ne? To su masu aikin hajji musulmai ne? A lokacin a Makka musulmin guda nawa ne duka duka? Amma za a zo a cincirindo a cika Maka a watan aikin hajji. Da haka manzo Allah sai taking advantages, sai ringa bin kabila kabila. Shi kuma Abubakar yana raka shi, shi kuma Abubakar ya ga ci ilimin da Allah ba shine sanin kabilun Larabawa. Da ya zo zai ce muku, ku ɗan ina? Sai ce ɗan kabila kaza. Sai Abubakar ce, okay, to shugaban su shine wane, mataimakin shi shine wane, suna da kaza, suna da kaza. Ya ba manzon Allah overview akan wannan kabila din, sai manzon Allah ci gaba da musu da'awa. To duk wannan aikin da suke wa suke bautawa? Shi sa wani aka ce ahlul fatara ne, a'a, suna fada addini. Sannan ka gyara fahimtarka akan wa'annan Qurayshawa da fahimtar, dan wannan fahimtar zai taimake ka fahimta tauhidi da ya kamata. Ka fahimci ina ne mawdu'il khilaf. Suna zuwa aikin haji, suna yin Safa da Marwa, suna zuwa Arafa, suna zuwa Muzdalifa. Ina fatan fahimta, suna zuwa Mina, sannan kuma suna yankan hadaya. To shi ce muku tun a jahiliya idan ka koro dabba daga wajen harami za ka zo kai hadaya, to akwai abin suke shi da ish'ar, shine sai a dubi kaman tozanta dabba, sai a ɗan tsatsaga da wuka ko da reza haka, sai jini ya zuzzubo haka. In zuzzubo ba za a wanke ba, sai ya daskare a jikin dabbar. To wani shi ake cewa ish'ar. Sai a samu kuma kaman sakaina, wannan bantare na ƙwarya da takalmi irin wanda ya expire ɗin nan wanda ka gama da shi, sai a huhuda, sai a rataya wannan dabba, shine qala'id. To idan wannan dabba ta wuce ko ɓata ta yi, to ba mai cinta, sai ta gama yawo ta mutu, sai dai a sa ta hanyar makaɗin ma. Suna girman wa'annan abubuwa ɗin ta lokacin. Na ce wannan zai baka ka fahimci tauhidi. Tauhidin da muka ga 'yan bida'a suna ƙoƙarin karewa shine tauhidin da Qurayshawa da kafirai suka tabbatar. Ma'ana tauhidin da 'yan bid'a suke so su tabbatar shine musulunci. Kamar da muka ji su makwarari, su farfesa, wancan farfesa ka zo da Malam Turayam da wancan malamin Malam Abdullah Uwaisu, sun zalunci wannan bawan Allah, ka sashi muƙabala da Malam Lawan. Dattijo ana kallon shi da kima da daraja a cikin garin Kano da sauran wurare, suka sa fito yi muƙabala da Malam Lawan. Kuma girma ya zube. Ina fatan fahimta. To da muka suna bayan tauhidi, sai muka suna inkarin tauhidin da dukkan annabawa suka zo suka karantar, suka rayu, suka gama rayuwa, suka yi yaƙi akan shi. Sai suna tabbatar tauhidin da kafirai suka tabbatar kuma shine tauhidin Allah, ikon Allah. Shine mene? Shine tauhidin rububiyya. In dai tauhidin rububiyya ne, cewa akwai Allah, a ce Allah shi ke ruwan sama, shi ke azurta, shi ke kashewa, shi ke rayawa. To wallahi kafiran Qurayshawa ma sun yarda da wannan. Ina jin ba sa kanta Qur'ani wayannan mutanen. Ina fatan fahimta. In dan abauta wa Allah ne, ai kaza ai kaza, su ma suna yi. Yanzu mun kun tabbata kun yi da suna aikin hajji ko? Aikin hajji kuma ɗaya ne ga mene? Rukunan addinin musulunci. Ya tabbata suna yi ko ba sa yi? Suna yi. Gashi nan Allah ya ba da Qur'ani, ga ni cikin Qur'ani. Kawai akwai ƴan bidoyi ne a ciki. Su annabi ya bidoyin kamar mene? Cewa a Hamas, abin da ke ce a Hamas shine ɗan gari, ɗan garin Makka, wai shi in aka tafi zuwa Arafa, shi ba zai je Arafa ba. Kun fahimta? Sai dai tsaya ina? A Muzdalifa. Saboda Muzdalifa tana cikin ina? Tana cikin harami. Can kuma Arafa ba harami ba ce. To don haka wai su tun da 'yan gari ne, su sun fi ƙarfin su fita wajen gari. Da haka idan suka zo aka taho alhaziri ana tafiya, ana zuwa Muzdalifa, ce to mu 'yan gari muna nan, ku baƙi ku je Arafa ku gama ku dawo. Ina fata kun mace wannan abin duk a jahiliya. To irin wannan bid'ar tun da manzo sai annabi ya fara canza ta. Shi in ya zo sai ya wuce, sai tafi Arafa, don har annabi Ibrahim haka yake yi. Shi ne sai ce ka gani, shi wannan Muhammadin kullum komai sai ya saba. Shi ma fa dan gari ne, amma kaga yana bin mutane har Arafa. To duk wa'ina ibadu suna yi. Ina fata har itikafi suna yi fa. Kun tana hadisin Bukhari da sai na Umar zai ce, ya Rasulullahi, a jahiliya ne alƙawarin zan itikafi na kwana ɗaya a masallaci mai alfarma. To yanzu ga mu shi musulunta, wannan alƙawarin na nan? Annabi ya ce awfi bi nazari, ka cika alƙawarin ka, wannan Allah ya tabbatar da wannan.
Ibada ce wadda ake a musulunci, amma kuma a jahiliya suna mene? Suna yin ta. Sai akwai masu wankan janaba a cikinsu, kuma har sallah ma suna yi. Amma sai dai Allah ya ce ba ine da ke so ba. Da Allah ya ce wa kana salatu indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Suna ma sallah su ba, amma da mene? Ihu da tafi da cikin wani abu. To wannan bidiyon Allah ya cire masu shine a ibada. Da haka kun ga a babin tauhidi irin na ƴan ɗariƙar nan da suke faɗa, to wallahi da Abu Jahal da Abu Lahab duka da wannan kafaran suna da irin wannan tauhidin. Ina ga ma gaskiya, za mu karanta da ku a bakin Badar ɗin nan, domin in ma ta kace me har tauhidin uluhiyya ɗin ma suna tsarkake Allah, suna da ikhlasi a lokacin wajen tsarkake Allah. In ta kace me, domin da aka zo yaƙin Badar, Abu Jahal yanda manzo Allah je yana ta addu'a, Abu Jahal shi ma fa ya addu'a. Me ya ce? Ya Allah, ya Allah, za a bukabza yaƙi, wanda ya kawo mana sabon abu, ya yanke zumunta, ya kaza, ka rusa shi. Ba fa Hubal da Lata da Uzairu ka ba, za mu karanta, za ku zo ku ji. Ina fatan fahimta. To wa ba ku ji ba cikin suratul Anfal abin da nake cewa? Wa idh qalu Allahumma, wa suka roƙa nan wajen? Ba sai ya Lata da Uzza ba fa, ba sai ya Hubal ba. Idh qalu Allahumma in kana hadha wal haqqa min indika famtir alaina. Suka ce in gaskiya ne, ba sa son shirya, a masu ruwan bala'i. Allah kuma suka roƙa. Sun akwai lokacin da suke tsarkake Allah da ibadan ma. Sai za rake bufe fulki da'awullaha mukhlisina lahu dina. Ba fa ni faɗa ba, ba ɗan izala suka kawo wannan aya ba jama'a. Wallahi ba mu ƴan salafiya muka kawo ta ba, tana cikin Qur'ani. Mukhlisina lahu dina. Amma Allah ce mene? Falamma najahum ila albarri idza hum yushrikuna. Idan suka ji kafas ta ɗau dauri, to shine sai tsiyar ta taso, shine sai su yi shirka din. Ashe suna da irarin samuwar Allah madaukakin. Ka kanta suratul Rum, ina fatan fahimta. Ka kanta suratul Mu'minun, ka kanta suratul abin nan Yunus, ka jin da Allah ke baka bayanin cewa lalle sun tabbata akwai. Wal in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, ina ka tambaye su tabbas za su ga maka Allah ne. To za ka tambayi ɗan ɗariƙa, ɗan bida da sauran duk ɗan bida wanda irin wannan shine tauhidin su, me tauhida ce maka ka yadda akwai Allah, shi kuma ke kaza, shi kira, shi kashewa. To irin tambayi ce Allah ce in kai wa Qurayshawa kafarai za su ce maka Allah ne. Me bambancin ku da ɗan bida nan da wayannan kafaran kenan? Me bambancin ku kenan in wannan shine tauhidin ku? To in ya zama wannan shine abin da Allah faɗa kan wani kafiran, wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ko da aka tambaye su wali sammai da ƙasa, sai maka Allah ne. Ina fatan fahimta. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujar alayhi fa sayaquluna Allah. Qul fa anna tusharun. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Kaje ma har al'arshi ma sun yadda akwai ikon Allah, har da al'arshi sun yadda akwai. La yaquluna Allah. Qul afala tattaqun. To ka duba wannan abu, in ya zama wannan shine tauhidi, wannan irin tauhidi ka cewa Allah ke halitta sun, to kaji kafare ma Allah ce da suna da shi. To amma abin zaka tambaya, me yasa ya haifar da saba tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine a wajen bautar Allah, tauhidul uluhiyya shine sabanin a ciki. To nan ne ake samun tarka tarka. Idan Allah annabi ya ce kada a bauta kowa sai Allah, ba za a roƙi kowa ba sai Allah, ba za a dogara akan kowa ba sai Allah, ba za a ji tsoron kowa ba sai Allah, ba za a nemi gafarar zunubai ba sai a wajen Allah, ba za a nemi ceto ba sai a wajen Allah. To annan suke cewa aj'al al-alihata ilahan wahidan. Anan ake samun tarbadan bartawa da su cewa ya za a sa Allah shi kaɗai za a kawo buƙata, ya za a yi kaza. To inna hadha la shay'un ujab. Anan suke ta ake samun fartun da shi. Da haka a wannan tauhidin anan ne aka samu saɓani da su. Kun bi wani abun ko? Kakka ce eh akwai wani bai da ba Allah ba, nan akan samu wasu tsiraru, amma waɗanda Allah ya magana a kansa Qur'ani ya tabbata sai da akwai Allah din kuma suna bauta masa, amma ikhlasin ibada shine ba sa yi. Kuma akan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi wayannan mutane din, akan shi ne suka zama kafaran kuma. Allah sa kun binciki karatun da muke yi.
Shine zai taimaka ka fahimci ina ne mahallin niza tsakaninmu da wayannan mutanen. Na fata wallahi ko Kirista ga sanan, ka taɓa ganin Kirista ya ce bai da akwai Allah ba ne? Amma me laifin shi? Ya ce Allah na da ɗa. Bayahude bai da akwai Allah ba ne? Ya da akwai Allah. Kuma ya da ma ba za a bauta kowa ba sai Allah, Bayahude. Kuma ji abu, amma matsalarsa shine bai da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Mu jama'a ba ma kafirta musulmai. Aqidan ba ma kafirta musulmai. Amma mukan faɗo hukuncin waɗanda suke wasu ayyuka, mu ce ga hukuncinsu. Idan ka fidda kanka daga cikin musulunci, sai a ce kuma dole sai ka zauna? Sai ka kori kanka. Allah dai ya sa mu dace. Hadisin dai bai gamu ba kenan ko? To Allah ya sa akwai wajen kwana? Ta ce yawa, falamma kharaju bihi min al-harami liyaqtuluhu fil hilli qala lahum Khubayb. To da ya fita, suka fita da shi can wajen hil, shine inda yake ba harami ba, za su kai shi, sai Khubayb yake faɗi wannan magana din. Za mu kwana ne sai in Allah kai mu karatu gobe, sai mu tashi ƙarshen wannan ƙarshen hadisi. Abin da muka yi ne dai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mana albarka cikin rayuwar mu duniya da kiyama da ta zuri'ar mu da dukkan sauran musulmi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci. Allah ka taimaki masu taimakon gaskiya, ka ƙasƙantar da masu taimakon ƙarya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.